Office skills, mun karantar da a office guda biyu. Na farko, office na farko, mun yi Microsoft Word, inda a cikin Microsoft Word muka yi bayani gamshashe a cikin gaba ɗaya janar gaba a cikin Microsoft Word, inda muka ɗauki gaba ta farko, muka ɗauki bayani akan home tab, sannan muka yi bayani akan insert tabs, sannan muka yi bayani akan designing, sannan muka yi bayani akan review, sannan muka yi bayani akan view. Gaba ɗaya inda muka yi masa bayani da Hausa, wanda kowanne a cikinsu idan da za musu tambaya, insha Allahu za su ba da gamsasshen bayani a cikinsa. Sannan mun ɗauki Microsoft Excel, muka yi bayani a kanta, inda muka yi bayani, mun musu tsari yadda za a yi designing na yadda za a yi marking result a cikin Microsoft Excel, wanda shi ma cikin ikon cikin kaddara Ubangiji mun kammala shi. Sai muka tafi course na biyu, wato computer fundamental. A cikin computer fundamental mun musu bayanin ma meye computer a ciki, sannan mun yi bayani akan hardware da software a cikin su, yanar yadda ma ake operating ɗin computer duk a ciki mun yi a cikin wannan course na computer fundamental. A nan muka yi bayani a cikinsa. Sannan internet, a cikin internet akwai ƙalubale da yake fuskantar mu a dangane da internet. Mun yi bayani akan meye internet ɗin, ya ake neman ilimi a cikin internet, ya ake kasuwanci a ciki, ya ma ake buɗe website a ciki, duk mun musu bayani a ciki. Sannan muka yi musu bayani yadda ake neman an ba da assignment misali, a shafukan da ake shiga a yi wannan assignment ɗin, sannan shafukan da ake shiga a research, ɓangaren kasuwanci da ɓangaren harkar ilimi. Wannan shine a taƙaice, duba da yanayi na lokaci, abubuwan da muka yi a wannan training ɗin da muka yi. Shi zai ɗan yi comment.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. A yau muna 23 ga watan tara 2022, wanda yau muke ƙoƙari gabatar da taro da za mu yaye ɗalibai wanda muka gabatar da program akan kwamfuta. Kamar yadda Malam Aminu Bashir Aminu ya riga ya bayani, ya riga ya faɗi nasarori da kuma abubuwan da aka cimma a wannan program da aka gabatar. Sai abin da dai zan ce, tun da ni na ɗauki computer fundamental, shi wannan ɓangare na computer fundamental shine step na farko ga dukkanin wani ɗalibi da zai fara karantar kwamfuta a ce ya fahimce shi. Shine zai gaya maka any part na kwamfuta, ka san ma ita mece kwamfutar da sassanta. Wannan shine abin da muka koyan musu. Mun kawo musu bayanai mabambantan malamai masana na duniya wa'anda suka yi definition na kwamfuta, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wanda idan aka tattara guri ɗaya duka za ka ga sun tafi waje ɗaya ne, amma wancan ya buɗe bayanin akan na wannan. Wanda na kawo musu definition ba guda ɗaya ba, aƙalla ya kai wajen guda biyar ko ma sama da haka. Kuma bayan nan akwai kamar parts of computer haka da sauran abubuwa dai. Malam ya riga ya yi bayani abin da muka gabatar, sai dai mu ce abin da aka koya muna fatan Allah ya sa a yi amfani da shi, ba wai a tsaya ba, a ci gaba da yi, ba wai a iya nan ba. Tun a cikin aji na riga na gaya wa ɗalibai karatu yana cikin institute wanda ake buɗewa, ba wai tertiary na gwamnati ba, a private irin wannan da ake gabatarwa. Can idan ka shiga kana da wani tension da za a ce sai ka samu kamar wani certificate ko kuma kana so abin nan ɗinka ya kyau sakamakonka daga ƙarshe. Amma a nan idan ka zo za ka yi karatu ne cikin kwanciyar hankali, za a yi maka bayani da Hausa, yaren da kake ji kenan. Can kuwa idan ka je za ka ga mafi yawanci 70% ko 80 ma za ka gaba ɗaya da Turanci suke gabatarwa, wanda wannan idan an gaya maka sai ka yi ƙoƙarin ka juya shi ya dawo yarenka sannan za ka fahimce shi. Amma a nan irin makarantu irin wannan, especially ga wata hula da nasa Ingausa ɗin nan, Ya yi ƙoƙari sosai da sosai, na bibiye shi. Ga ɗaya daga cikin malamanmu shi ma ya je ya gabatar. Allah ya sa mu yi amfani da karatun da muka fahimta ko kuma muka koya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ji daɗin kammala wannan program mai albarka na kwamfuta wanda ƙungiya ta ko center ta Young Talented Developers suka gabatar a kan kwamfuta, wanda sun yi training da ya shafi kwamfuta da sanin mecece kwamfuta gwargwadon iko. So ni abin da zan faɗa biyu ne. Na farko, muna yi musu godiya, Allah ya saka musu da aljanna. Sannan kuma muna shaida musu ƙofar mu a buɗe take. Wannan cibiya, duk wani abu da yake da alaƙa da ilimi, to akan zo mu taimaka mu agaza saboda a amfanar da al'umma. Sannan na biyu kuma, ku ɗalibai da aka karantar da ku kwamfuta, za ku rabauta da abu biyu. Abu na farko shine ga certificate kamar yadda na gani za a raba muku ɗaya bayan ɗaya. Lalle wannan shaida ce kuma tarihi ne, kuma zai shiga cikin academic career ɗinku. Sannan na biyu shine muhimmancin abin da aka karanta muku. Komai yanzu ya koma yana da alaƙa da kwamfuta, walau bankuna, walau su JAMB, jaraba, amma komai yanzu sai an zo an ɗaɗɗake ka. Yanzu ta kai matakin ma da hatta sayayya da kasuwanci yana nema tashi caccak ya koma cikin intanet, ya koma cikin kwamfuta ko wani abu makamancin haka. To samun haske a kan wannan wani abu ne da dole za ku haɗu da shi na ƙalubale, aka zo aka yaye muku. So amma ku sani ba wani guri aka je mai zurfi ba, yanzu ne za ku fara karatu. Su sun yi muku sharar fage ne, mune musu addu'a Allah ya musu albarka. Kuma za ku gani a karatunku na gaba, ko in za ku zama ma'aikata ko wani abu, za a ce computer skills. Kana da computer skills, kana gabatar da wannan certificate na Young Talented Developers, daga abin da suka karantar da kai za a yi considering ɗinku. Ina yi muku addu'a, Allah ya muku albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya sa albarka a iliminku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To waye zai comment? To, Malam Adam zai comment.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Adam Ahmad Uba, wanda ina ɗaya daga cikin ɗalibai da suka halarci wannan training na Young Talented Developers, wanda malaminmu, babanmu Malam Yusuf Usman Kofa ya yi supporting aka yi, wanda na fa'idantu da abubuwa mabambanta, abubuwa masu amfani da muka yi a cikin wannan training mai albarka, wanda na fa'idantu da kamar su general office skill, su Microsoft Word, wanda yanzu haka ba wai alfahari ban ga kawo zan iya shiga kwamfuta, wanda da ni ba zan iya shiga na yi typing, na yi rubutu, na rubuto maka da sheet paper, na rubuta, na da designing da komai. Eh, to wannan Allah ya saka malamanmu, Allah ya saka wa malamanmu Malam Yusuf Usman Kofa gani wannan taimako da yake yi, wanda malam yanzu haka dokta ne. Eh, dokta ne in view. Ai ni na gani dokta, insha Allah, ba da ban wannan problem in view. Ni na gani, eh, malam wanda ba da ban su matsalar su ba har strike da aka mana. Ya wallahi.